Wannan shiri Indomie ne suka ɗau nauyin kawo muku shi.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana ƙunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take ƙarama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Head east on Buck Road. In 100 meters, turn left onto Panchakara Road.
Yakubu, ba unguwarku muka kama.
A unguwanmu aka kama. Me kyau zaki gan shi.
Salanta.
Babe, abu ni fa ba ƙaramar yarinya ba ce.
Fita wuri ne mai Allah kika ga yadda gurin nan yake sai kin so shi. Zai burge ki.
To shi kenan.
Dan da kwana kaɗan kin zama amarya, sai kuma me?
Ya takalmin fa?
Kin ga shi ma an canzo. Jira, jira, jira. Ai dole ki so ni. To. To ya kika gani? Aminu alaiki salam.
Kamar video call kake yi.
Eh, video call nake da wannan kazar zambarar ranci.
Ai kaga kwatance ne nake so in je, na gagara samu anguwan gaba ɗaya ba network.
Ai duk wanda kika ji ya ce ba shi da network bai san ina data mai inganci take ba.
To kai da wanne data kake amfani?
Rigasa Data Plus.
To a ina zan samu Rigasa?
Tana nan dab da ke yan mata. Jira, ba ina nufin nesa da ke ba. Cikin wayar ki zaki shiga. Tuffa ce da ke ko Android? To shiga Tuffa App Store. Ku buga duk za ku samu Rigasa Data Plus.
La wallahi kaga yayi bawan Allah.
Gaskiya ne, Rigasa Data Plus ba iya nan suka tsaya ba. Suna sai da katin DSTV, GoTV and the other utility services.
Tabbas, Rigasa Data Plus duniya ne.
Ku yi amfani da Rigasa Data Plus domin sauƙi, sauri da tabbaci a duk inda kuke.
Na gode maka.
Muna godiya.
Asad CNG shine sashen makamashi mai tsafta na Asad Energy Fleet Limited wanda aka ƙirƙira domin jagorantar canjin Najeriya zuwa hanyoyin makamashi masu arha da ɗorewa. Muna alfahari da kasancewa kamfani na farko mallakar ɗan Arewa wanda ya kafa cibiyoyin compressed natural gas, wato CNG, na farko a arewacin Najeriya, inda wurarenmu na farko a Kano, Kaduna da Abuja suke dab da fara aiki. Muna da yaƙinin cewa Arewa za ta iya samar wa kanta makamashin CNG cikin gaskiya, inganci da kuma ɗorewa. Ta hanyar saka jari a tsarin CNG, muna taimakawa rage hayaƙi da gurɓatar iska tare da samar da madadin man fetur da dizal masu arha da kuma aminci.
Shida. Wata shida. Wata shida.
Yauwa, gaskiya na ji daɗi sosai yadda na zo na ga kuna aiki tukuru babu gaggautawa. Na gode sosai.
Haka ne, wannan nauyi ne ai a tare da wuyan mu baki ɗaya domin ci gaban wannan kamfani mai albarka. Za ma mu iya yin fiye da haka.
Haka ne, gaskiya I'm impressed, duk da dai ba ko da yaushe ake zuwa inspecting ɗinku ba, bokin da kuke aiki da zufanku da jininku ba tare da kun ci amana ba shine abin da ya fi burge ni ma.
Ai Hajiya, wannan aikin mu ne kullum addu'ar mu Allah ya ƙara ɗaukaka wannan kamfani shahara a duk duniya ma ba ma nan ƙasar.
Amin.
Gaskiya.
Ito. Amin ya rabi. Kuma na ji daɗin magananka. Sannan kuma yanayin yadda na zo na ga baki ɗaya ana aiki, ina so in ce zan yi makai da ma'aikatan ka ƙarin albashi insha Allah daga wata mai zuwa.
Alhamdulillah Hajiya, Allah ƙara girma.
Amin.
Ƙara girma.
Hajiya.
Ɗahiru, me kake so? Ina ji.
Hajiya, dama ina so in bi ki ne.
Ka bi ni zuwa ina, akan me?
Hajiya, saboda kin gani fa har yanzu a idan mutane ai ni mijinki ne. Kuma dan an ga mu tare ai ba laifi ba.
Sai kuma na ce inda zan je ya zama dole ne in je da kai? Ka ci gaba da zama a gidan nan, aikin kuɗi dama kake yi, kuma kuɗi ba ƙananu ba, manyan kuɗi da za su cire ka daga cikin talauci ko?
Hajiya, gaskiya dan Allah ni na gaji da zama a gida. Na gaji zama guri ɗaya wallahi. Kwana biyu fa ba inda na je ba, haba sai ka ce gunki.
Na farko kar ka shiga min harka, kar ka cika ni da surutu, muje.
To Hajiya, ba zan yi ba. A ɗauko wani.
Kar ka soma.
Fuskarsa baƙa ce, sannan kuma ba shi da faɗin fuska sosai. Sai idon shi ma ba shi da girman ido da yawa, amma yana da ɗan tsayin hanci, ɗan madaidaici haka. Sai kuma ba shi da yalwan gashi gaskiya a gira. Sai kuma ƙasumbarsa, yana da ƙasumba.
Ina kuma za ka je?
Ah, dama miki zan yi, Hajiya.
Na ce maka dama za ka bi ni ne?
Eh, amma.
Amma me? Idan ina buƙatar ka zan kira ka, sai ka jira da waje.
Gaskiya ina son in bi ki, Hajiya. Ta ya za in zauna a nan in baki ke kaɗai ki shiga ciki?
Dan kai gaddama ne dama ka ce za ka biyo ni?
Ba haka ba ne.
Then wait outside.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bawan Allah, sannu fa.
Yawwa, sannan ki dai.
Dan Allah tambaya nake.
Tambaya? Gaskiya ba lallai na sani ba.
Baka tsaya ka ji tambayar da nake ma ba, haka yanke hukunci? Hanyar da za ta kai ni gidan zoo nake so in sani.
Gidan zoo? Eh to na san gidan zoo, amma gaskiya ban san hanyar da za ta kai ki ba. Ni ɗan Kaduna ne, ba ɗan Kano ba.
Ashe dai kai yaron mu ne.
Yaron ku? Ban gane ba.
Ai duk ɗan wajen Kano, to ba Kano mai gidansa ne. Sannan baka ji me Hausawa suke cewa ba, duk garin da ba Kano ba, dajin Allah ne.
Gaskiya ki cire Kaduna daga cikin lissafin ku. Tana gaba da ku sosai.
In dai ba gaskiya ba ne ba, me ya kawo ka garinmu? In dai ba ka zo business ko kuma ka zo haɗuwa da wani babban ɗan kasuwa.
Ba za ki taɓa canka ba, gwara ma kawai ki shiru, kuma duk kurunan naki ba zai baki dama a kaina ba gaskiya.
Ai shikenan, bari na leƙa shagon nan na gani ko wata ƙawata ta zo.
To.
Finally. Tabbas wannan shi ne. Gaskiya kin yi ƙoƙari sosai. Kin kammala wannan aikin. Saura aiki na gaba. Duk da dai na san aikin yana da wahala. Amma dai ina da tabbacin cewa za ki.
Zan iya mana Shati.
Sanin za ki iya ne shi yasa ma na nemo ki. Ina so ki kasance a wajajen gidan Zara. Za ki zauna a cikin mota? Duk sanda Ɗahiru ya fito daga cikin gidan nan, idan yana kan shi. Duk inda zai je, za ki bi bayansa. Amma fa bana so kada ki bari ya gano ki. Sannan kuma bana son ki bar ƙofar gidan nan in dai har ba wani dalili bane mai ƙarfi ya taso. Sai dai zai zama na fa'idar yin haka. Duk lokacin da Ɗahiru ya fito daga cikin gida, za ki dinga bin sa duk inda zai je. Amma abin da nake so da ke, abubuwan da nake so ki gano min game da wannan wanda muka zana ɗin shine, shin yana bibiyan Ɗahiru? Idan kuma yana bibiyan Ɗahiru, shin tare suke ko kuma Ɗahirin yaransa ne? Kuma sannan wani irin aiki suke shirya a tsakaninsu? Idan dai har abin da nake zargi ya tabbata, to tsakanin Ɗahiru da wannan mutumin akwai wani harƙalla da suke yi. Kuma sannan shi wannan mutumin zai kasance a inda Ɗahiru yake. Kin ga idan haka ne, yana kusa da gidan Zara a koda yaushe.
Zan yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. I promise you ba zan baki kunya ba.
Na sani.
A kin fito?
Zan wuce ne ma, na duba na gabata na. Fita zan yi na nemi mashin na wuce.
Tun yanzu da wuri haka?
A'a, ko na fasa.
Ha, ban ce ba. Eh, amma ina da ɗan tambaya ne da nake so in yi.
Allah ya sa ina da amsar tambayar ka.
Yawwa, dama unguwar ku nake sosai.
Ka san Tarauni?
Tarauni, eh, ina ji dai ana faɗan Tarauni.
To a can nake.
A a a. To wata ran zaki gani kwatsam a Tarauni na kawo miki ziyara.
Maganan me kuke yi?
A ba
Tambayar ka nake yi, maganar me kuke da har kake mata dariya haka?
Ba wani abu muke cewa ba, na tambaye shi inda ban sani ba ne.
Kar ki kuskura ki ƙara samun baki idan ina magana. Dama na riga na san mata irin ku. Jira kuke idan kun ga namiji a tsaye ku tanka shi.
Wannan kuma ba halin matan ƙwarai ba ne, sai dai in ce halin matan bariki.
To wannan shine kuskure na ƙarshe da zaki a rayuwarki. Ki sani cewar ni ba 'yar iska bace, sannan kuma ni ba 'yar bariki bace ba.
Ni zaki ma rashin kunya?
Zan miki abin da ya fi haka.
A'a. Baiwar Allah, yayi dai? Ya haka kuma?
Ai ba ta da laifi. Da baka kula ta ba ko kuma da ka gaya mata kana da mata, ba ta isa ta gaya min magana da take gaya min ba.
Wannan kishin naki babu inda zai kai ki, saboda namiji mijin mace huɗu ne.
Hajiya, dan Allah ki haƙuri. Wallahi ban san ba ta da kunya ba, da ban kula ta ba wallahi. Dan Allah ki haƙuri, Hajiya. Hajiya, Hajiya, dan Allah ki haƙuri. Wallahi ban san tsayar wanda muka yi haka zai bata miki rai ba, Hajiya.
Saka ije wasan kwaikwayon tunda ta riga ta tafi bata nan.
Hajiya, wai dama ba da gaske ke ba, wasa kike?
Dama me zai sa in yi kishin ka? To bari ka ji, idan ma mafarki kake ka farka. Ni baka ma gaba na, balantana haka shiga raina. Ni na yi wannan abin ne domin ɗorewar wasan kwaikwayon mu.
Kash! Amma Hajiya, ina dab da karɓar lambar yariyar nan wallahi kika zo. Bari na je kafin ta bace min, bari yanzu zan dawo.
Wannan kuma baka isa ba. Ko a wasa ko da gaske ba za ka taɓa kula wannan yarinyar ba saboda ba ta da kirki ko kaɗan.
Gaskiya ni ba Hajiya ta yi min fa gaskiya.
Jayayya za ka yi da ni? Na fasa fita da kai, shiga mota in je mai da kai gida. Kaki.
Eh, ko kuma Hajiya ki je kawai, zan zo.
Shiga mota mai je.
Zara.
Shati ya kai.
Na riga na kai kuɗin inda aka ce a kai. Kuma insha Allah za su sake su don sun min alƙawari. Kuma na san za su cika alƙawarin da suka ɗauka.
Allah ya sa su cika.
Amin ya Allah.
Ina godewa Allah a koda yaushe da ya turo min ke cikin rayuwata. Idan na shiga wata matsala cikin sauƙi kike cire ni.
Haba Zara, ai babu godiya tsakanina da ke. Ina ƙoƙari ne in cika alƙawarin da na ɗauka.
Haka, so jira ni in je in shirya sai mu je mu gaida iyayen Lailu saboda na san abu na biyu da Amina za ta so mu yi kenan.
Gaskiya dai ya kamata.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ‘ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
‘Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana ƙunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan.
Lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Daddy, ka ci wannan, za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi, zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi. Tun daga MTN, Airtime, Glo, 9 Mobile, har kati nan ma in za ka sayar.
Ranonet suna nan.
Kuɗin wutar lantarki za ka biya.
Ranonet suna nan.
Kuɗin jarabawa in har za ka biya.
Ranonet suna nan.
NECO, WAEC faɗin Najeriya.
Ranonet suna nan.
Kasuwancin kati ga data akwai rage a cikinsa, sauƙi gare su sannan da rahusa, sai kun gwada ku ji daɗinsa.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Saisaita zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida. Wata shida.
Hello, Babawo. Lafiya. Akwai matsala fa, baba. Akwai aikin da nake so in saka ka. Ka tsaya tsayin daka ka ga kayi shi da kyau. An yi kidnapping ɗin Amira da Lailu. Amira cousin ɗin Zara. Wanda suka kidnapping ɗinsa suna buƙatar waya ba su 25 million. Abin da nake so da kai, ina so ka tsaya ka kai duk abin da ya kamata kai. Don kai ma ka sani duk abin da zai implicate ɗin Zara ba na son sa. Ka tabbatar an yi bincike inda ya kamata. Because duk wani abu da zai implicate ɗin Zara ba na so.
Am I dreaming or what? Sunday.
Hey! What you dey try do? You can't hug him. I didn't know that.
I can't hug him. I don't understand. Wace ce ke da zaki hana ni in yi hugging ɗin shi? Ina tunanin kamar mun kai kusan 11 months ban sa shi a idona ba. Amma kuma you are telling me to stop. I can't hug him?
I'm his wife to be.
Okay.
And by the way, ba abin da ya kawo mu ba kenan. Baby, why don't you explain to her? Maybe za ta fahimta.
Shetty, whether you like am or you no like am, I go do wetin I wan do. I no fit watch make dem dey control me anyhow. I no be you. You don hear ba?
Sunday, I don't understand. What are you trying to say?
You don forget wetin I tell you before I go Lagos? Na tsani ahalin Aliyu. And na war dey between me and them. Kuma that war dey start with Zara.
Yaƙi fa kace. Kai yaƙi da Zara akan me?
Papa property na our property. Papa don dey serve these people. You wan tell me say nothing dey their hand? I came here to fight for our rights.
Sunday, ka daina wannan maganan dan Allah. Son zuciyarka da son duniyanka yana rufe maka ido. Kana so ne daga zaune ka samu kuɗi ko menene? Hakkin me? Ba mu da wani hakki a gurinsu da zaka ce zaka yi yaƙi da Zara. Babu wani hakki mu a wurinsu. Kama daina wannan magana.
Babe, why you dey fold my hand like this now? Za ka bar ƙanwarka tana gaggaya maka magana a gabana? Sha the man wey I go marry now. Thank you.
You dey mad? Shetty, mind the way you dey talk to me o, I no be your mate. Anyways, ni ne daidai Zara. Babe.
Sunday.
Mo dey go inside.
You slap me because of this?
Yallaɓai, don Allah ku taimake ni. Rayuwar 'yata na cikin matsala. Tana cikin barazana. Kar su cutar min da ita don Allah. Ku taimaka mini. To, Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka. 'Yan sanda suna tracking number da suka kira mu wanda suka ɗauki Amira. Sun ce in har sun kira su na tsawon lokaci za su iya gano a ina suke.
Momi, ni kuma a gani na gara kawai mu sake kai musu kuɗin tun da suka buƙata. Saboda mutanen nan ba su da mutunci, za su iya aikata ma Amira komai.
Abin da nake so ki gane tun farko shine, idan ma wa'annan mutanen kidnappers ne, to kun yi babban kuskure sanar da hukuma. Domin tuntuni nake gaya muku cewa a bari Amira ta zo gida, sai mu yi duk abin da muka ga dama, mu sanar da hukuma, amma kika ƙi. Zara.
Zara.
Hello, kawu.
Salamu alaikum.
Yanzu Amira ta kira ni take gaya min wai kidnappers sun kama su suna jeji.
Eh wallahi, halin da muke ciki kenan a kwanakin nan.
Eh, na yi magana da ɗaya daga cikin kidnappers ɗin, suna neman ransom ɗin 25 million. But na aika musu yanzu.
Kwana da kwanaki muna ta yin abu ɗaya.
Amma me yasa kawu ba a faɗa min ba?
Amma mun ɓoye abun ne saboda gudun tashin hankalinki. To kuma ma abun ya zo da sauƙi, tunda Amira ta ce babu abin da suka mata.
To amma ai kawu, da an faɗa min tun wuri ba sai an ɓoye ba. Amira fa ƙanwata ce fa, ko me nake da shi zan iya sadaukarwa domin ita.
Mahaifiyarta ta sanar da hukuma, su ma yanzu suna nan suna gudanar da bincike.
Ok, hakan ya yi kyau da aka sanar da su, na tabbata za su bibiyi abin. Sannan kuma a sanar da su cewa ni ma sun kira ni mun yi magana da su, amma na bayar da kuɗin a aika musu. A kawu, don Allah a dage da addu'a, domin addu'anku yanzu ta fi kowanne muhimmanci.
Insha Allahu za a yi abin da ya dace. Ke ma ina buƙatan ki kwantar da hankalinki.
To na gode.
Shikenan.
Sunday, you cannot just come and sit here fa. Ya zama dole ka tashi ka ciki, you have to go and do something. Ni kuɗi na fa nake so.
Babe, no vex now. I don't know say this thing go happen. I don dey forex trade for a very long time. I don dey trade, but I never lose this kind money before. I never blow accounts before. Da na ranci kuɗinki, ban san za su narke ba. Ki yi haƙuri mana.
That's enough. I don't want to hear. A nan ka zo ka same ni ka cika ni da daɗin baki. I went and met my father. Ya ɗauki kuɗi and he gave me with the intention of in je in fara business. Haka ka je ka narka kuɗin a me? Forex. Now, babu kuɗin. Now, babu business. How am I even supposed to face my father? Because na je, I am dead.
I'm sorry.
I don't want you to apologize. Just go and get me my money. Ko fa ka sani, this money ba kuɗin babanmu ba ne ba kadai. Akwai nashi a ciki, akwai na ɗan uwana a ciki. Where's the money now? I can't even face them.
No vex. I dey go meet Zara. Zan je in same ta a yi ta ta ƙare.
To ai dama abin da ya kawo mu ne. What are you still doing here? Ba dalilin da ya kawo mu daga Lagos ba kenan? Ka je ka same ta, collect my money, ka dawo da kuɗin. Ha.
Haba Atine, wannan kukan taki ta yi yawa. Ki haƙuri. Tun da Zara ta riga ta biya wannan kuɗin, Amira za ta dawo gida yau, insha Allah.
Yanzu kai ka yarda da abin da Zara ta faɗa? Sam ni ban yadda ba. Kawai ka ba Albashir kuɗi, ya je ya kai musu su bani 'yata. Zara za ta yi ƙaryan ta ba da kuɗin nan ba ta bayar ba. Za ta yi haka don ta cusa min baƙin ciki. Idan na rasa Amira, zan shiga baƙin ciki da ban san ranar gushewarsa ba.
To idan wannan ne ainihin matsalar ki, ki kwantar da ranki. Ai Albashir ya tafi banki karɓo kuɗi. Me kike so kuma ai?
Na san ka fara ƙosawa da ni. Na san kana ji a jikin kamar ba na so a zauna lafiya. Ni kaɗai na san abin da yake zuciyata. Ni kaɗai na san abin da yake damuna a cikin zuciyata. Ni kaɗai na san kewar Amira da nake yi. Ni kaɗai na san yadda nake jin Amira a cikin zuciyata.
Ina so ki sani, ba zan taɓa gajiyawa da ke ba. Kuma ki san cewa Amira ‘yata ce. Duk abin da kike ji a zuciyarki, ni ma ina ji. Zan yi dukkan abin da ya kamata a yi domin in ƙwato ta. Kuma ɓacewanta ba zai zamanto alheri gare ni ba. Sai dai kawai mu sa ranmu dangana da addu'a bayan mun yi abin da suke buƙata. Duba, share hawayenki. Matuƙar ina raye, babu abin da zai sami Amira.
Na gode wa Allah. Kana bani farin ciki a koda yaushe. Na gode na kowa. Na gode wa Allah da ya bani kai. Da bana tare da kai, da ban san ya zan kasance ba. Na san kana bani farin ciki a cikin rayuwata. Na gode wa Allah da ya bani kai. Na gode wa Allah da ya haɗa ni da kai. Allah Ubangiji ya fito mana da Amira lafiya.
Amin summa amin.
Amin alaikum assalam.
Hajiya, haba Hajiya, kuka har yanzu? Hajiya, tabbas Kuka wani lokaci yana ɗan maganin raɗaɗin ciwon zuciya. Amma kuma wani lokaci kukan yake kawo wani salon ciwon zuciya kuma, Hajiya. Hajiya, na san shakuwar ki da 'yar uwarki Amira abin dubawa ce. Amma Hajiya, kuka ba zai taimake ki ba wajen fitar da hanyar da za a samu a kuɓutar da ita.
Amira mutuniyar kirki ce. Amira tana so na, Amira tana ƙauna ta fiye da yadda baka tunani. A lokacin da mutane suke ƙoƙarin juya min baya, ita kuma a lokacin take supporting ɗina. Ko a lokacin da na bijire cewa na fasa auren ɗan uwanta Albashir, Amira ba ta samu wani matsala ba. In fact, goya min baya ta yi akan decision ɗin da na yi making. Amma yau gashi ta faɗa halin mugayen mutanen da kowa yake gudun faɗa. Kidnappers, and I can't do anything. Idan wani abu mara kyau ya samu Amira, zan yi babban rashi. Zan yi rashin aminiya. Zan yi rashi babba fiye da yadda baka tunani.
A'a, a'a Hajiya. Hajiya, kar ki karya akan lamarin Amira. Ki daina sawa a ranki wani abu zai same ta, babu abin da zai same ta insha Allah. Hajiya, ina so ki dinga addu'a. Ki yi addu'a a har cikin ranki, a zahirinki. Ki ƙarfafa gwiwarki. Ki dinga addu'a. Ki saka a cikin ranki har a cikin zahiri. Allah yana tare da mu. Hajiya, ki share hawayenki Hajiya, domin zubar da su ya kan karya zuciyar dubban al'umma. Kuma na ɗaya daga cikinsu. Sannan Hajiya.
Asad CNG shine sashen makamashi mai tsafta na Asad Energy Fleet Limited, wanda aka ƙirƙira domin jagorantar canjin Najeriya zuwa hanyoyin makamashi masu arha da ɗorewa. Muna alfahari da kasancewa kamfani na farko mallakar ɗan Arewa wanda ya kafa cibiyoyin compressed natural gas, wato CNG, na farko a arewacin Najeriya, inda wurarenmu na farko a Kano, Kaduna da Abuja suke dab da fara aiki. Muna da yaƙinin cewa Arewa za ta iya samar wa kanta makamashin CNG cikin gaskiya, inganci da kuma ɗorewa. Ta hanyar saka jari a tsarin CNG, muna taimakawa rage hayaƙi da gurɓatar iska tare da samar da madadin man fetur da dizal masu arha da kuma aminci. Kowace tashar Asad CNG an gina ta ne don amfanar al'umma, tana samar da ayyuka domin taimakawa masu sufuri da kuma ba matasa sha'awar bin tafarkin makamashi mai tsafta. Asad CNG tana daidaita da shirin Presidential CNG Initiative, PI CNG, na Najeriya don tallafawa burin ƙasa, tattalin arziki mai kyau da kuma ɗorewa.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're gonna say economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Ta hanyar samar da ƙananan fakiti, Zai sa mu jawo kwastomomi za su gaba da mu'amala da wannan kamfani namu.
Shin ko kun san menene abu ɗaya tal da yake farfaɗo da taron meeting a lokacin da ya ɗau zafi? Shin ko kun san menene ke ƙara daɗin kallo tare da ahali da 'yan uwa?
Mun ka nuna damuwarku. Za mu yi aiki hannu da hannu da ku mu kawo ci gaba mai amfani ga wannan ƙasa tamu Najeriya.
Shin ko kun san abin da ke sauke wa Honorable nauyi da fureja? Shin ko kun san ganyen shayin da yake trending da capacity a wajen masu shayin cikin unguwanni? Kwarai kuwa, Z&Y Black Tea shine mafi soyuwa ga al'umma kuma mafi dacewa da amfanin. Ana yin Z&Y daga natural ganyayyaki babu gaurayi, shi yasa yake ƙara wa zuciya ƙarfi, ya taimaka wajen narkar da abinci, sannan kuma ya ƙara kuzari. Z&Y Black Tea, ginuwar jiki da nishaɗi na duka a cikin kofi ɗaya.
Mommy, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukuna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Mommy, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping, kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayan ya mama dai sai mun data.
Kwata da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bila Sadas. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sadasub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sadasub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you.
Shi sa nake son ki. Kai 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 kai, Mommy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sadasub mu ne na farko a duniyan bukatunku na yau da kullum.
Sai kun zo.
Sunday, wani haƙƙin babanku ne a hannuna?
Zara, kar ki raina wa kanki wayo cewa za ki raina mun wayo. My papa don dey serve una family for years. You wan tell me say you no get anything for your hand? It's not possible.
The relationship between your father and my father aiki ne, kuma ana biyan mahaifinka albashi, sai kuma kyautatawa da mahaifina yake ma gidanku. Babu wani bashi a tsakanin mahaifina da shi ma mahaifin naka.
Ah, na lie. Your family don turn my own to na slave. My papa serve your father till him last breath. Same thing with Shetty. Shetty is still serving you till date.
Shetty is getting paid. Duk wanda ke min aiki ina biyan shi. And kuma Shetty is like my sister, kamar yadda kai ma dan uwana ne. If you need anything, you don't have to go this far. Just ask me. Nawa kake so?
Zara, mind the way you talk to me. I no come here come beg you. I am here to claim what is rightfully mine. Mu fa ba 'yan maula ba ne, kuma ba maula nake miki ba.
Sunday, you're my brother. You don't need to act.
I'm not your brother. I have never been your brother. You have to get that through your head. Ba zan bar ki ki ci bulus ba. You have to do something about this. I am not letting this slide, I swear to God.
Sunday. Sunday! Sunday!
Sunday, yanzu kana nufin sai da ka je gidan su Zara?
Yes. Ita ɗin banza, I dey fear her. See, if she want peace, she go give us our money. If not, sai na ɗau mataki a kanta.
Sunday, wai me yake damun ka ne? Mutanen nan sun zauna da mu tsakani da Allah, sun zauna da mu da amana. Me yasa kake irin wannan abin?
What's wrong with me? Shetty, you sure say you be my sister so? You sure say you be Peter pikin? Papa will be disappointed.
Kuɗi shine matsalarka ko, Sunday?
Shi yasa kake rufe ido kake cin mutuncin wacce bata ji bata gani ba? Sunday, ina ce kuɗi ne matsalan ka. Ga kuɗi nan. Na je na cire kuɗin account ɗina duka gaba ɗaya. Sunday, ga kuɗi nan, ka ɗauka ka je ka yi duk abin da kake so ka yi da shi. Amma dan Allah dan Annabi, roƙon da zan yi maka, ka daina zuwa kana ci mana mutunci, kana zubar mana da mutunci akan kuɗi.
Shetty, kin ji kunya. I'm very disappointed. Zara don chance you finish. Ta gama da ke, na why does it follow her around like chewing gum? You no get your own mind. Papa will be disappointed.
Sunday, you can say whatever you want. I don't care. Abin da nake yi shine abin da Papa yake so, kuma na tabbata zai yi alfahari da ni.
Ƙarya kike, na lie. Kar ki wa Papa sharri. Is this what you think he would want? You just a slave for Zara. You don turn her slave.
Idan ma haka ka ɗauka, na yi. Menene laifin Zara? Ka bi ka ɗauki karan tsana ka sa mata? Zara duk wanda za ta zauna da shi tana zama da shi ne tsakani da Allah, tana zama da kowa da zuciya ɗaya. Kuma duk wanda Zara za ta zauna da shi ba taɓa cutar da shi ba, ba ta cutar da kowa. Sai dai ita a cuce ta. Amma ita ba za ta taɓa cutan wani ba. Sunday, da ake cewa addinin Musulunci addinin zaman lafiya ne, to Zara ita ce babban misali.
Okay. E don dey obvious. It's getting obvious. So, these Muslims suka ja ki a jiki da soyayyen ƙarya. Suka bautar da ke kina bin su kamar karya. And now, suna so su mai da ke addinin su? You won't leave the religion of our parents, of our forefathers. That's not possible.
Sunday! Sunday!
Sunday, sannu da zuwa. Ka zauna mana, ka tsaya kaman bako.
I no come here come sit down. And no be money matter carry me come here.
Okay, wetin bring you come here?
Shetty look my eye, tell me say she dey convert to Islam. Like, I can never support that decision. See, you better stay away from my sister. Stop infecting her mind with your ideologies. Is this how you repay my family? Is this how you repay our father? Wannan shine amanan da ya baki? Eh? Answer me.
Sunday, believe me, but I have no idea akan abin da kake magana. Ni yanzu ma ni nake fara jin shi.
It's a lie. Why would she tell me that she's converting to your religion?
I don't know. Ni kaina ban sani ba, yanzu nan nake jin wannan maganan, ban yi maganan da Shatti ba.
Ah, stop that lie. Just come out and admit it. See, stop deceiving yourself that you are deceiving me.
Believe me, Sunday. Wallahi, I don't know anything about this. But if she come, I will try to convince her. Wallahi ban san da wannan magana ba sai yanzu ni nake jin shi a bakinka. Ni kaina I'm shocked. Please, ka bani dama, idan ta zo, za mu yi wannan magana and I will convince her not to. Believe me, Sunday, I promise I will talk her out of it. I have no idea.
See am. Slave don come serve her master. Continue now. Rubbish.
Zara, ki yi haƙuri da halin Sunday.
Ba komai. Ai ni ma ɗan uwana ne. But Shati, Menene gaskiyar maganin da Sunday ya zo yi?
Menene ya faɗa miki?
Ya ce mun wai kin ce masa zaki koma musulunci.
Zara, so dan na ce zan koma musulunci?
Why? Because it's not gonna happen.
Why not?
Ba na son ki karɓi addini ne saboda wasu maganganun mutane ko kuma ya zama kamar an yi miki tilas. Abu ne da ya kamata ki yi don ra'ayin kanki. So I won't let that happen. Da haka mu ije magana a gefe da Allah.
Zara, dole ne za mu yi wannan magana domin tana da amfani.
Mahaifinki da mahaifina have been friends for only God know how long. Suka yi aure, suka haife mu, muka girma muka gansu. Mahaifinki bai taɓa tunanin zai karɓi addinin musulunci ba, to why you?
Zara, bari in gaya miki gadaga. Ina son in musulunta kuma a hannunki nake son in musulunta.
To ke me yasa za ki ce za ki converting?
To amma ke Zara, me yasa kike ƙoƙarin ki hana ni?
Shati, ba ƙoƙarin hana ki nake yi ba.
Hana ni kike ƙoƙarin yi. Ni gani nake yi dan ina son in shiga addinin ku abin farin ciki ne a wurin ki.
Ji nake kamar kina so ne ki converting saboda ni, because abin da Sunday shi yake tunani kenan. Ko kuma maybe kina tunanin ana wani magana ne a kanki ko a bayan mu ko saboda alaka na da ni da ke shi yasa kika ɗauko da wannan decision. I just want you to convert saboda kina so ne. And I just don't feel like abin da kike so kenan.
Zara, zan shiga addinin nan ne saboda ra'ayin kaina. Ba wai don saboda wani ya sa ni ba ko kuma wani ya bani shawara nake son in yi. A'a, ina son in yi ne saboda karan kaina nake son in shiga addinin nan. Ina lura fa da al'amuranki. Addinin ku yana burge ni.
No. I promise Sunday da cewa zan yi convincing ɗinki, kuma I have to stick to my word. That's final, Shati, mai ije maganan nan.
Wai yanzu Zara, na ce ina son in shiga addinin ku amma kina ƙoƙarin hana ni? Me kike nufi ne? Me haka?
Oh God, Shati, you don't understand.
Yes, I don't understand and I will never understand it.
You should go home, sleep on it, then we talk.
Okay, fine. I have one question for you kafin in tafi.
I can hear you.
Dukan mu za mu shiga aljanna?
A to, alhamdulillah, mun wa Allah godiya da Allah Ubangiji ya sa su waɗannan kidnappers ɗin da suka tafi da 'yanku ba tare da sun hallaka su ba, mun same su. Mun wa Allah godiya. Abu na biyu shine bisa jajircewa da ƙoƙarin da 'yan sandanmu suka yi, sun yi ƙoƙarin bibiya, sun samu inda suke ɓuya su waɗannan ɓata garin, wanda sun iya bakin ƙoƙarin su domin su ce su kama su, amma Allah ya sa su sun gudu, amma kuma an sami yaran. To mun wa Allah godiya ga wannan.
Amma ranka shi daɗe, ina fatan dai waɗannan gurɓatattun ba za su ci gaba da ainihin bibiyar ‘yata ba har su cimma ga sake kama ta.
Wannan abu ma da ya faru, Allah ne ya kaddara hakan za ta faru, kuma ba ma sa ran za su ƙara bibiyar ta ko kuma wani abu ma makamancin wannan ya ƙara faruwa da su. In Allah ya da ba ma jin haka za ta ƙara faruwa, duk da wannan ma yin Ubangiji ne.
To ranka daɗe.
Na.
Dan Allah ina da magana. Dan Allah, dan Annabi, tun daga mu da yanzu a gabanka. Ina so ka shiga tsakanin ‘yarsa da ɗana, domin duk musifa da ɗana ya shiga, ‘yarsa ita ce sila. Ka ga shi nan a zaune.
Kai! Kar ka gaya min maganan banza a nan. Maganan banza, maganan wofi. In ba dan matsiyacin ɗanka talaka wanda ba shi da tarbiyya ba, ta yaya ma ‘yata za ta shiga wannan irin bala'i?
Kai Alhaji, kada ka kuskura ka ƙara kiran ɗana lalatacce. Lalacewa tana kan ‘yarka, ‘yar da ba san menene ma'anar tarbiyya ba, ‘yar da kafarta rayuwar turawa yamma suka gurɓata mata rayuwa, har za ka yi wata magana.
Kai matsiyaci, talakan banza, talakan wofi. Kar ka yi tsammanin kaddaran da ta sa har muka samu kanmu muna zaune guri guda zai sake sa ni da kai mu zauna guri guda har kana gwada kanka da ni.
Kai! Da Allah ku dakata mu. Why all this? A gaskiya I'm disappointed in you. Ina ganin ku manyan mutane wanda kun ga jiya, kun ga yau, wanda wannan abun abun kunya ne a gare ku. Gaba ɗayan ku babu yaro ƙarami. Dukkanin ku ba wanda bai girme ni ba. Wallahi tallahi kun bani kunya ni. In na san haka ne ma ba za ku zo kai gara ma ku tashi kuma ku bar ofis na gaba ɗaya.
Kenan ranka shi daɗe. Magana ta ƙare. Yaushe za a saka mun ƴata?
Shikenan.
Ta yaran kuke ba ta yaya za ku sasanta kanku ku fahimci junanku ba. Ba komai, yaran ku za su zo hannunku, amma bisa sharadi dole yaran ku za mu zo za a binciki lafiyarsu, a tabbatar da lafiyarsu komai ba wani matsala. Sa'ilin nan akwai 'yan tambayoyi da na sa za a yi musu. In an tabbatar da haka, zan ɗauki yaran ku in ba ku tafi da su, shikenan, that's all. Amma wannan al'ada da ku ɗauko kanku ba mai ɗorewa bace kuma ba mai kyau bace.
Ye kowa jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa.
Yawwa, a taurara da kyau, a ji wannan sanarwa, a da kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen Yaya Shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka ya daɗe, data Yaya Shantali shegiyar tsada ne gare ta.
Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane, za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Ranka ya daɗe, wace data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data ne.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Sauƙi abin da ya dace.
Barki mu ma mai abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku, ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC. E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
Biki ya yi biki, kishi kumallon mata ya motsa a wajen uwar gida da kuma amarya, har ma sun manta cewa a yau ɗin fa ango wata matar ya ƙara auro. Ba fa akan komai uwar gida da amarya suke wannan kishin ba, illa akan abincin da suke girka wanda ango da abokansa za su ci a yau ɗin nan.
Yau sai mun nuna waccan matar shekaru ba su ne iya girki ba, dole abincin mu ango zai ci.
Mu da muka koyi girki tun iyaye da kakanni har muka girma muna yi.
Abincin amarya ya fi daɗi.
Ne?
Amma saboda ina son zaman lafiya a gidana, amarya za ki koya wa uwar gida sirrin ɗanɗanon wannan abincin naki.
Ba komai ba ne sirrin girki na illa kori.
Mu ma mun sa kori a namu.
Kori suna ya tara. Idan kina son ɗanɗanon girki da kuma lagwada da ƙamshi mai gamsar da miji, ki nemo Z&Y kori.
Za mu haɗu mu ɗauki hoto saboda Z&Y Kori.
Shin ba ku da labarin wannan sabon kamfanin data mai suna Arewa Top Up yana rabon kuɗi har naira 150,000 ga masu amfani da shi a duk ƙarshen wata? In dai kana sayar da data wacce ta kai ta naira 10,000 zuwa sama a duk sati, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin wanda za su mori wannan garaɓasa. Muna sabbin tsare-tsare wanda muka samu muku don masu sayar data wanda za ku ji daɗin su sosai, saboda haka za mu muku bayanin su yanzu kamar haka. Muna da tsari na Depto wanda zai dinga sanar da kai adadin mutanen da kake bi bashi domin su biya kuɗinka. Wannan shi ake kira profit system. Wannan shi zai gaya maka cewa ka samu riba naira kaza, duk abin da kashe a cikin website ɗinmu za ka san nawa ka samu riba a ciki. Wannan shi ake kira top user system. Saboda haka zan muku bayani akan yadda yake aiki yanzu. Duk 30 ga wata muke wannan kyauta. Na ɗaya zan ba shi kyautar naira 50,000, na biyu 30,000, na uku naira 20,000, na huɗu 15,000, na biyar kuma zan ba shi kyautar naira 10,000. Daga na biyar zuwa na 10 zan ba su kyautar naira 5,000. Idan mutum ya kama daga mutum na 10 zuwa na 20, muna naɗa shi top user mu rage masa farashin data. Ku daina siyan data mai tsada, yanzu ga mai arha ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri, mafi aminci. Haba abokina, masu waye suna aiki da wani application, kai kuma kana ina? Ko ina kake a Najeriya, Arewa Top Up tana aiki. Muna da customer care waɗanda suke aiki dare da rana domin su kula da matsalolinku. Ko da ka gwada wasu baka ji daɗi ba, ka jarraba wannan, na tabbatar insha Allah ba zan ji kunya ba. Ka shiga Play Store yanzu ka sauke application ɗin, wannan shine sunan da muke aiki da shi a Play Store.
Darakta ɗan Hausa ke magana, kuma na zo muku da babban sako. Shahararren kamfanin nan namu na MI Real Estate and General Enterprises yau masu ne ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka sake yanka muku ingantattu kuma makama kan filaye a wannan shahararriyar unguwar ta Langel, wato cikin EEE. Ingantattun filaye waɗanda aka yanka muku su maka-maka, sannan akwai makaranta, akwai masallaci, akwai kuma makabarta. Kada ku manta, akan tsarin nan ne na biya kaɗan-kaɗan duk wata, wato easy buy. Al'ummar ƙasata da kuma yankina, ina 'yan kasuwa, malaman makaranta, jami'an gwamnati, ga duk mai bukata, ₦2,700,000 ne waɗannan filaye. Kuma a watan farko ku biya ₦200,000, daga nan kuma ku ci gaba da biyan ₦100,000 har tsawon watanni 25. Shikenan fa, ka mallaki wannan fili, ya zama naka halak malak. Ga masu buƙatar waɗannan filaye, tuntuɓe ni kai tsaye a imel ɗina danhausang@gmail.com, ko kuma ku taho kafa da kafa ku zo ofis ɗinmu da ke lamba 2 nan titin Rimin Auzunawa, daga tsallaken katangar Nozius, kusa da Next Door Stadium, domin narkon waɗannan filaye su zo hannunku.
Sanda zuwa, Shat. Ya mutanen gida?
Lafiya ƙalau.
To madalla. Ga abin taɓawa na, ga awara, ga kunu.
Gogo, na gode.
Abin marmari ne fa. Kuma na ga kina da so. An ga wata ba a ga Zara ba. Ina Zaran take?
Lafiya ƙalau, gogo.
Shatu, wannan ziyarar taki? Lafiya kuwa? Ban ganki kamar inda nake ganin ki da ba. Haka. A'a. Hawaye kuma? Ni dai na ga tun da na ganki da walakin goro a miya. Lafiya ko?
Gogo, na kawo miki ƙaran Zara ne.
Subhanallahi. Me ya faru? Ke da 'yar uwar taki kuma?
Goggo Citta.
Na'am.
Tunda na taso na mallaki hankalin kaina, nake rayuwa da ku, ban taɓa ganin tsangwama daga wurin ku ba. Ina kallon ku a matsayin dangina.
Sosai.
Kuna ƙaunata sosai. Ba ku taɓa nuna min bambanci ba. Wannan dalilin ne yasa nake son in ci gaba da rayuwa da ku har ƙarshen rayuwata. Amma Zara ta ƙi.
Alhamdulillah. A'a. Kun ga Ja'ira? To bata isa ba. Da ke da Sandi duk ɗaya ne a wurinmu, saboda mun yi zaman lafiya da mahaifinku.
Goggo, shi ma Sunday yana da laifi. Na rasa me yake damun shi. Duk ya biya tsangwame ni. Duniya ta daina min daɗi.
Sunday ɗin? Ka ji ni da ja'irin yaro. Ina yabansa sallah ya kasa alwala? Tashi zaki mu je. Duk in je in same su. Mu je wajen Sunday ɗin. Bari in ɗauko mayafina.
Amira, ya isa haka.
Na muku laifi, kuma ba ni da wani abu da zai iya goge girman wannan laifin da na yi muku. A halin yanzu ba na farin ciki da kasancewa 'yarku ko kuma tsatson wannan gida. Amma don Allah ina roƙonku, don Allah ku yi haƙuri ku yafe min wannan girman laifin da na aikata muku.
Amira, ki tashi. Abin da muka yi bukata mun same shi. Allah ya riƙe cikinmu a matsayin rayayya. Alhamdulillahi, Allah mun gode maka.
Amira.
Na'am, Daddy.
Kin yi laifi mai girma. Kin bijire mu dukkan umarnina. Sa'an nan kin tsallaka layuka da sharruɗa da na gindaya miki. Saboda haka a wannan gaban, Amira, dole ne a hukunta ki.
Daddy, bana da na sani ko na dama da dukkan wani hukuncin da za ka ɗauka a kaina, in dai har hakan zai faranta maka rai. Kawai ka ɗauka, in dai abin da zuciyarka ta ayyana maka ne a kaina.
Amira.
Na'am.
Menene dalilin da ya sa kika ce ba za ki dawo gida ba? Ko da na tura kuɗin fansarki. Sa'an nan sai ki buɗe baki ki ce ba za ki dawo gida ba.
Kin zaɓi ki mutu da Lailu idan har muddin ban aika da kuɗin fansansa ba. Ke! Tambaya nake yi, ina buƙatar ɗansa. Ina buƙatar ɗansa.
Don Allah Daddy, duk wata amsa da zan baka na san ba za ta zama mai taushi a gare ka ba. Amma don Allah ka bar mun wannan in bar shi a cikin zuciyata amsar tambayar nan taka. Kawai ni abin da nake roƙo shi ne don Allah ku yi haƙuri ku yafe mu.
Kai haƙuri Alhaji. Yanzu ba lokacin faɗa ba ne. Ka riƙe fushinka ka mai da shi cikin zuciyarka.
Sunday, musulmai da ku duk ɗaya muke. Tsawon shekaru muna tare da ku, kuma mun yarda da juna, muna cinikayya da kuma amana, muna kuma auratayya a junanmu. Amma me isa yara irinka suke son su kawo rabuwar kanmu?
Goggo, Shatu ce da rashin hankalinta. Ita ce ta fi daraja ahalinku fiye da ahalinmu. Gashi kuma yanzu ana ƙoƙarin a juya mata kai ta bar addininmu.
Haba Sunday, ka san abin da kake faɗa kuwa? Ba na goyon bayan tirsasawa. Duk wanda aka ce an tirsasa masa ya shiga addinin Musulunci, ai bai shiga ba.
Goggo, ni fa babu wanda ya tirsasa ni. Idan ma akwai wanda yake son tirsasa ni, ba kowa ba ne, Sunday ne.
Ƙarya ne. Kare ki nake kamar da kowane ɗan uwa zai kare 'yan uwarsa.
Sunday, ina son in gaya maka lalle kakka bi ruɗin zamani. Kuma da kakanninmu da iyayenmu sun zauna da juna lafiya da babanku da kuma ɗana Aliyu shine kuma babban misali. Kuma aminan juna ne fa, ka kuma sani. Kai Sunday, bari in tambaye ka, ko ka san a addinin Musulunci idan baka yarda da Annabi Isa ba, watan Yesu Almasihu, kai ba musulmi ba ne? To bari in gaya maka na biyu. Ko ka san mu ma musulmai mun yarda da cewa Annabi Isa bai mutu ba? Zai dawo ƙarshen duniya ya shiryar da mutane. Kuma dole ne kowa ya bi shi?
A'a, ban sani ba.
Wannan shine ilimin addinin da ba a barin ku matasa ku sani. Shi yasa ake haddasa faɗa tsakanin musulmai da Kiristoci. Babban bambancinmu ɗaya ne, shi ne yadda da annabin ƙarshe, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A kan ‘yar uwarka Sunday ina gaya maka, ka riƙe ta amana, ku daina gaba da juna, ku daina faɗa da juna.
From the reigning director, Dan Hausa.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane in baka da kuɗin nan su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne fa.
A to mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a kan.
Ha. Kuɗi sun shiga yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yaka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zarasoft sannan ku saida wa customers ɗin.
Wanda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan, ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan, haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna, mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai, ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza, jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Bana na dama, zuciya ke na baiwa, inda da ke komai daidai, Amira.
Bana na dama, zuciya kai na baiwa, inda da kai komai daidai, lailu.
Bana na dama.
A wata shida soyayya.
Bana na dama.
Ni auren ka na shirya.
Bana na dama in haukace a soyayya. Tsanani rintsi sauƙi yana tafe, karki ji tsoro sam sam, nutsi gani na kafe, babu wata zuciyata akwai ta ta dafe, ba mu da laifi, soyayya ta haɗa mu, kar da ki damu, Allah za ya tsare mu, sai ki cikin nawa, kar da ki damu, ku bar wani guna-guni, Allah na riƙe, babu mai taɓa ni ni ko zan rasa rai a zalimi baya cutar Amira ina gani. Ba na na dama, zuciya ke na baiwa, inda da ke komai daidai, Amira.
Bana na dama, zuciya kai na baiwa, inda da kai komai daidai, lailu.
Bana na dama.
A wata shida soyayya.
Bana na dama.
Ni auren ka na shirya.
Bana na dama in haukace a